Ɗaruruwan mutane sun yi zanga-zanga a Berlin kan makaman da Jamus ke baiwa Isra'ila. Ɗaruruwan masu zanga-zanga sun fito kan titunan Berlin a ranar Asabar domin neman gwamnatin Germany ta dakatar da sayar da makamai ga Isra'ila. Masu zanga-zanga sun riƙa ɗaga tutocin Falasɗinu da Iran da Lebanon tare da rera taken nuna adawa da yaƙin da ke gudana a Gaza. An kuma ga wasu daga cikinsu suna ɗauke da alluna masu ɗauke da saƙonni irin su "Kalmar da ta dace ita ce kisan ƙare dangi" da kuma "Ku mutunta wanzuwar mutane ko ku fuskanci turjiya." Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun ce dole ne a dakatar da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a Gaza da sauran yankunan da ke maƙwabtaka da ita, suna kuma kira ga al'ummar Jamus su ɗauki matsaya kan abin da ke faruwa. Haka kuma sun soki ci gaba da fitar da makaman soja daga Germany zuwa Isra'ila, suna masu cewa ya kamata a karkatar da kuɗaɗen zuwa fannonin ilimi da lafiya a cikin ƙasar maimakon kashe su wajen tallafawa yaƙe-yaƙe. Germany na daga cikin manyan ƙasashen da ke baiwa Isra'ila makamai bayan Amurka, duk da wasu takunkumai da dakatarwa da aka sanar a ƙarshen shekarar 2025. Rahotanni sun nuna cewa har yanzu Berlin na ci gaba da amincewa da wasu lasisin fitar da kayan aikin soja. A fagen shari'a kuwa, Nicaragua ta shigar da ƙara a gaban International Court of Justice tana zargin Jamus da taimakawa wajen karya yarjejeniyar hana kisan ƙare dangi ta hanyar ci gaba da baiwa Isra'ila makamai yayin yaƙin Gaza. Sai dai Germany ta yi watsi da zarge-zargen, tana mai ƙalubalantar sahihancin ƙarar a kotu. Haka kuma ta janye daga wani shiga tsakani da ta yi a baya domin goyon bayan Isra'ila a shari'ar da South Africa ta shigar a gaban kotun kan zargin kisan ƙare dangi.